بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala.
Yau Laraba, 8 ga watan Ramadana, hijira 1447, daidai da 25 ga watan Fabrairu, miladiya 2026. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma a zawiyar maulanmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna. Muna cikin Juzu'u Sani a fi Riyadi Tafsir na maulanmu Sahibul Faidati Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu. Shafi na 405, muna cikin Suratu Tauba. Za mu tashi aya ta 6. Malam Muhammad Mubarak zai ja mana baƙi, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai yi mana fassara. Akramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه. ذلك بأنهم قوم لا يعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المهدر والتعاطف بنظرة تأتي لنا بالزفر. أيوة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. زادكم الله مغفرة وفيدة ورحمة وتوفيقا وسترا ورعاية. Barkanmu da azumi, barkanmu da yau. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه ذلك بأنهم قوم لا يعلمون. Idan ba a manta ba, a jiya mun ji Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shi kuma Ya aiki Sayyidina Ali karramallahu wajahu wa radiyallahu ta'ala anhu ya sanar da saƙon Allah yawmal hajjil akbari. Allah ta'ala ya ba wa mushrikai da kafirai wata 4 su kai su wala, su kai su komo, amma bayan wata 4 to babu maganan aminci. Faizan salaka lashhurul hurumu faqtulul mushrikina haisu wajadtumuhum wa khuzuhum wa hasruhum waqudu lahum kull marsad. To shine gari yayi zafi, hali yayi kunci, ba kyalewa wani kafiri ko wani mushriki ƙofar da zai iya zuwa ya sadu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayan wata 4 nan ba. To shine Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya masa a cikin wannan aya cewa wa in ahadun minal mushriki nastajaraka ya Rasulallah, na sanar da kai cewa bayan wata 4 to babu wani alkawari tsakaninka da wani kafiri mushriki. To amma idan aka samu wani ɗaya daga cikin mushrikai istajaraka, ya nemi ka bashi kariya, ya nemi kariya a wajenka, in ista'amanaka, idan ya nemi ka amintar da shi min alqatli, daga kisa, yani in ista'amanaka min alqatli ahadun min almushrikin, idan wani ɗaya daga cikin mushrikai maguzawan Makka ya nemi ka amintar da shi daga kisa, wato mun ce bayan wata 4 ya ƙare, faqtulul mushrikina haisu wajadtumuhum. To idan wani ɗaya daga cikinsu ya ce ya Rasulallah, ina neman ka amintar da ni, ina so ka yadda in zo Madina in zauna wurinka, in ganka, in ji me kake faɗi, in saurari saƙon Allah, domin jita-jita muke ji, mu ba mu gamsu ba, muna so ka yadda mu zo mu zauna da kai, amma an ce ka ce duk inda aka gan mu a kashe mu, so da ina neman aminci. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce fa ajirhu, wanda duk yayi haka aminhu, ka amintar da shi, ka ba shi kariya, hatta yasma'a kalam Allah, har ya zo wurinka ya zauna, ka ba shi damar ya saurari maganan Allah ya ji ta daga bakinka. Alquran shine Alqur'ani. Summa ablighuhu ma'amana, sannan idan ya gama kwanakinsa da ya ɗiba, sati ɗaya yake so yi a wurinka, wata ɗaya yake so yi a wurinka, ko shekara ɗaya yake so ya yi a wurinka, bayan ya ƙare, ko da bai musulunta ba, bai yadda da abin da kake faɗi ɗin ba, to ka haɗa shi da ɗan rakiya ya raka shi har bakin boda, kar ka bari a taɓa shi, ka ba shi kariya, ka ba shi aminci, ka sa a raka shi har bakin inda zai samu aminci. In amana, in ko ya yi imani, ya kunu minal musulmin, zai kasance tare da 'yan uwansa musulmi. Wa in lam yarda bil islam, idan ko bai yarda da musulunci ba, rudda ila baladi. Ya Rasulullahi, duk da haka ka sa a mai da shi zuwa garinsa, liyan zura fi amrihi, domin ya je ya zauna ya natsu ya yi duba a cikin lamarinsa. Wato ma'anan liyan zura fi amrihi, ya zauna ya tunani ya ga ya kamata ya musulunta ko bai kamata ya musulunta ba. Ba da ya zo ya ga annabi ba, ai da wuya mutum ya zo ya zauna da annabi kwana 3, zai ga jawadun mumfikun, jawadun shuja'un mumfikun mutawadi'un alimun halimun ya lahul qauma wan nusuk yujalisuhum fi halihim in takallamu takallama amwa wa in dahiku dahik. Ya ba zai musulunta ba, zai ga mai kyauta, zai ga sadauki jarumin da duniya ba ta taba ganin irinsa ba, zai ga mai yawan ciyarwa, zai ga mutum mai kankan da kai, alhali Duk mala'ikun Allah suna biye da shi. Zai ga mai haƙuri, zai ga masani, zai ga mai zama da talakawa su faɗa ya faɗa, su yi dariya yi dariya. To kaji hikimar da ta sa Allah tabaraka wa ta'ala ya ce masa fa'ajirhu, wanda duk ya nemi kariya, ya nemi aminci a wurinka, to ka bashi aminci din, ka bashi kariya, hatta yasma kalam Allahi summa ablighuhu ma'amana, sannan ka haɗa shi da ɗan rakiya ya kai shi har bakin iyakar inda zai samu aminci. In ya yi imani, ka haɗa shi da musulmai 'yan uwan shi su zauna tare. Wa in lam yarda bil islam, in ko bai yarda da musulunci ba, rudda ila baladihi, ka sa a mai da shi ya zuwa garinsa, liyan zura fi amrihi, domin ya je ya tunani, ya natsu, ya duba halinsa, ya kamata ya musulunta ko kuwa bai kamata ya musulunta ba. Allah tabaraka ta'ala ya ce zalika bi annahum qaumun la ya'lamuna. Zalika, abin da yasa muka ce ayi haka, shine ma'anan zalika. Zalika, abin da yasa muka ce kayi haka, bi annahum, saboda cewa su jama'ar kafirai, qaumun, waɗansu jama'a ne, la ya'lamuna, ba su san komai ba akan musulunci. La ya'lamuna dinallahi, ba su san addinin Allah ba. Fala budda lahum, dan haka babu makawa gare su, min sama'il qur'ani, domin su saurari karatun alqur'ani, li ya'lamu, dan su san shi. Ba fa a da ba, har yanzu wallahi kafirai ba san musulunci ba. Labari ake ba su, a ce addinin ta'addanci, addinin tashin hankali, addinin tada zaune tsaye, addinin kone-kone, addinin kashe-kashe. Abin da ake gaya musu kenan. Kuma su ma musulmin sukan janyo wa kansu da addininsu wata matsalar. Musulmi ne zai je ya zauna cikin arna, sai kuma ya yaudare su, ko ya ha'ince su, ko ya cuce su, ko kuma ya magana ya karya. To kaga in suka hada da waɗancan 'yan ta'adda da kai mayaudari, sai ce addinin ku ba addinin Allah ba ne. To amma idan da kafiri zai zo ya samu malami magajin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mai koyi da shi, ya zauna da shi, ya saurari zancen Allah daga bakinsa, ya kalli irin ɗabi'unsa, ya kalli irin karantarwarsa, ya kalli irin mu'amalarsa, ya kalli irin tausayinsa, ciyarwansa, ƙanƙan da kai, zai musulunta ma. To shi yasa Allah tabaraka ta'ala ce kar ka kulle wannan ƙofar ya Rasulullah, duk wanda ya nemi ka bashi kariya to ka bashi. Wato ‘yan uwa, idan muka kalli wannan ayar da kyau, za mu ga tana yin nuni ya zuwa cewa taƙalidi a cikin addinin musulunci bai isarwa. Taƙalidi ba a cikin addinin musulunci bai isa ba. Menene taƙalidi? Wato shine bin ra'ayin wani. Kawai ka ga mutum yana yin abu, kawai kana bin ra'ayinsa, ba ka san me hujjar shi ba, me dalilin shi. Ko kuma a'a, bin zancen wani, baka san menene hujjarsa ba, menene dalilinsa a cikin wannan magana. Ko kuma bin kwaikwayon aikin wani. Misali, ka ce a ai kai musulmi ne, ya kai ka zama musulmi? Ni dai na ga babana yana sallah. To da kaga babanka yana sallah, ba kai ƙoƙari ka binciki yaya musuluncin yake ba, yaya addinin yake, yaya sallah take. A ni dai ina karanta alkur'ani ne, na ga malamin mu yana karantawa. To da kaga yana karanta, baka bincika ba ka san yaya alkur'ani yake. A ni dai yan anguwanmu ne na ga suna yin maulidi, suna son annabi, shine ni ma nake son shi. Ya ba za ka yi ƙoƙari ka bincika ba ka san wane ne shi, ka san shi gwargwadon matsayinka ba matsayin shi ba. Yanzu da za ka yi ƙoƙari ka taso ka ga babanka yana sallah, ka je makaranta ka binciki yaya musulunci yake. Watakila kai in ka tashi ba ma salloli biyar za ka yi ba, asubahi, azhar, la'asar, magrib, saboda sanin kiman musulunci za ka riƙa yin nafulfulin dare. Wa minan laili fatahajjad bihi nafilatan laka. Watakila da kaga malamin ka yana karanta alkur'ani ko babanka, da za ka je kai bincike, kai karatu, ka san alkur'ani din, to ba mamaki kai idan ka tashi baban naka izu ɗaya yake ko izu biyu, sanin da kai wa alkur'ani zai sa ka riƙa karanta izu 10 Ko izu 30 ma kullum. Watakila da kaga 'yan anguwanku suna yin maulidi da sunan san Annabi sallallahu alaihi wasallama, watakila da ka je ka yi karatu, ka san shi, ka san ɗabi'unsa, ka san halayensa, ba mamaki ka so shi fiye da yadda kake son matarka, fiye da yadda kake son dukiyarka, fiye da yadda kake son 'ya'yanka, fiye da yadda kake son kasuwancinka, fiye da yadda kake son iyayenka, fiye da yadda kake son rayuwarka baki ɗaya. To amma da yake takalidi ne, inda wani ya tsaya kai ma nan zaka tsaya. To shi kuma addinin musulunci takalidi bai wadatarwa a cikinsa. Ana son abu biyu: annazar wal istidlal. Annazar wal istidlal, wato ka zauna ka yi tunani domin sanin hujjoji da dalilai waɗanda suke yankakku tabbatattu na gaskiya. Dan da a ce takalidi kawai ya isa a musulunci, to da ba za a jinkirta wa kafirai ba, da duk wanda bai musulunta ba sai a kashe shi kawai. Me hujjarka da za ku kashe a anguwanku baka ga masallaci ba, gashi nan ana sallah, me yasa ba ka yi? Sai kawai a datsa mutum. To amma dole a jinkirta masa ya san meye musuluncin tuku, ya san wane ne annabin da ya zo da musulunci, ya san menene alkur'ani, menene yake cikin alkur'ani din. To amma wannan damar duk ba za ta samu ba a wurin kafirai sai mu musulmi din mun gyara halayenmu. A to mu musulmi din, ga kafiri ya zo yana ƙoƙari ya san menene addinin, sai ga dan uwa musulmi ya zagi dan uwansa, sai ga kuma an ɗauko makamai za a yi faɗa. A to ya zai, me zai da addinin? Addinin da su ma ya su ya su ba zaman lafiya, su ma ya su ya su zagin juna suke, su ma ya su ya su in an samu dama za a kashe juna. Kaga sai kama gabansa. Amma da zai zo ya ga kanku a haɗe, wallahi hatta yadda musulunci ya koyar da kasuwanci, wallahi sai abin ya burge shi. Ya ga yadda alƙalai suke da amana, ya ga yadda aure zamantakewar tsakanin mace da namiji yake, ya ga ladabi tsakanin ɗa da uba, ya ga ladabi tsakanin mata da miji, ya ga adalci da tausayi tsakanin makwabci da makwabci, ya ga girmama tsakanin ƙarami da babba, wallahi zai musulunta. Saboda musulunci abin sha'awa ne, amma mu ne muke shafa mai bakin fenti. Kowa Allah Allah ke busa lasifika ya zagi dan uwan shi, ya kafirta shi, ya mushirkantar da shi. To yanzu wanda yake mushriki ko kafiri sai ya zo a makwabta akwai wanda ya san shi ya fi shekara 40 yana faɗin la ilaha illallah, sai ga musulmi ya ce mai kafiri. A to shi me zai yi musulunta kin? Shi me zai faɗa? To wannan dai shekarar shi 40 yana faɗin ta, to shi yanzu ya zo ya faɗi ƙwaya ɗaya ya musulunta ko yaya? Saboda haka yana da kyau mu dawo cikin hayyacinmu. Inda a ce yin haka ɗin ya isa, a ce takalidi ya isa, to da mu sani idan an ga kafiri ce masa kawai za a yi, imma an tu'mina wa imma an naqtulaka, ko dai kai imani ko kuma mu datse ma wuya. Saboda ga musulunci nan ya yaɗu ko ina ana faɗin la ilaha illallah, yaya baka faɗa ba? Ai na ga dai ana yi ne, da kaga ana yi ya baka yi ba? Kaga dole a gaya mai hujja, a gaya mai dalili, sannan daga nan sai ya samu ya musulunta. To idan ya bayyana ga mushriki ko kafiri an ga waɗansu alamomi na yana son gaskiya, yana so ya san musulunci, yana bincike akan musulunci, to ana so a ba shi dama. Amma za a kawo shi cikin musulman ne, a zaunar da shi, a zaunar da shi, ya riƙa zama yana kallon irin al'adunsu, irin ɗabi'unsu, irin halayensu, irin karantarwarsu, irin natsuwansu, irin tsaftarsu da makamantan wannan. Idan ko ya bayyana cewa an mai bayanin duka, ya zo ya zauna da musulmi din, amma shi bai gamsu ba, to kar a kashe shi. Duk da haka a yi ƙoƙari a raka shi har sai ya isa gida, an tabbata ya shiga cikin 'yan uwansa da iyalinsa, to sai a rabu da shi a dawo. Shi ne ma'anan wa in ahadun minal mushriki nastajaraka, idan ɗaya daga cikin mushrikai Maguzawa ya nemi ka bashi kariya ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, fa ajirhu, to ka bashi kariyar, ka bashi aminci, hatta yasma'a kalam Allah, har ya saurari maganan Allah. An gane ai. Kaga a nan za mu gane cewa abubuwa da yawa da ke samun mu daga wurinmu ne. Domin wannan ayar kaga abin da Allah ce, zalika bi annahum qaumun la ya'lamuna. Su kafaran nan da muke gani fa waɗansu jama'a ne da ba su san komai akan sha'anin musulunci ba, kuma kullum ɓata musuluncin ake, kullum ɓata musuluncin ake. Su maƙiyan musuluncin su ɓata shi, su kuma musulmin su ma su yi ta'addanci a cikin shi. Yanzu ko mu a nan Afirka, ba wai a je ƙasashen Turai ba, wanda suka saba kallon 'yan Boko Haram da kidnappers ɗin nan da masu kama mutane su jingina da su sai an ba da kuɗi, a kama mata a shigar da su daji a yi abin da aka ga dama, kuma a ce masu yin haka suna ɗaga tuta suna faɗin la ilaha illallah. Yaya arne zai ce, me zai ce in ya kalli wannan? Ya ce musulmi ne shi, a wurinsa wannan shi ne musulunci. To amma da za a yi ƙoƙari ana wayar da kawunansu, a bar wa'azin zage-zagen juna da kafarta juna da mushirkantar da juna. Ga waɗansu can har yanzu miliyoyi ba su ma musulunta ba. Yi ƙoƙari ka mai da hankalinka wurin wa'azi ga waɗancan, ka shigo da su musulunci, ba kai ƙoƙarin fitar da wanda suke ciki ba. Wannan ina ganin da za a yi haka da ya fi kyau akan a ringa ƙoƙarin sai an kafarta musulmi ko kuma sai an fitar da shi daga musulunci akan dole. Kaifa yakunu lil mushrikina?
كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام، إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم إن الله يحب المتقين.
كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم إن الله يحب المتقين. Wannan ayar ta sauka ne wato a cikin nisatar da alkawarin da ke tsakanin Allah da mushrikai, tsakanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da mushrikai. Allah tabaraka ta'ala yana kwabar muminai, yana jan hankalinsu. Karkace a addininmu ya hana saba alkawari. In kuka yi alkawari da ba ma guje ko kafiri, kaga take-taken zai warware alkawari, ka ɗau mataki. Amma kar ka zauna har ya zo ya halakar da kai. Karka ce a addininmu ya ce mu bawa wanda ya hana mu, mu yafe ma wanda ya zalunce mu, mu sadar da zumuncin wanda ya yanke alaka da mu. Don haka tunda an yi alkawari, bari in jira in gani, watakila akwai shirin da ake wanda zai cutar da kai. Jiya mun gaya muku cewa wannan alkawarin fa shekara 10 aka aje shi za a yi. Shekara 10 da aka kulla wannan alkawari, ƙabilu guda biyu, ƙabilun Banu Damra suka shiga ƙarƙashin Banu Bakrin suka shiga ƙarƙashin wato abotaka da Qurayshawa, Huza'a suka shiga ƙarƙashin abotaka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya faru bayan an dawo daga yaƙin Tabuka, sai aka yada jita-jitan ƙarya, wanda wannan jita-jitan ya cutar da masu raunin imani. Shi yasa ake so ko da abu gaskiya ne, in dai matsala ne a cikin ku, kar a ji daga bakinka. Shi mumini na gaskiya bai faɗin abin da zai rage ma wani imani, ƙarfafa shi ke. Aka yada jita-jita mara daɗi wanda ya janyo waɗansu masu raunin imani ma suna tunanin su fita daga musulunci, har suka fara tunani akan manzancin manzan Allah ma ko gaskiya ne, wai shin ma Alkur'ani gaskiya ne? Har aka zo ga kafaran da suke dan shakka suna tsoron manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce ashe ma za mu iya faɗa da shi, gashi a Tabuka bai ji daɗi ba.
Sai masu alkawari suka fara cewa to ai shikenan, alkawarin ma za a warware, za a yi kaza, za a yi kaza. Shine Allah ce to ka gaya musu kafin su warware mu mun warware, amma mun ba su wata 4. Bayan wata 4 ɗin nan to shikenan ba maganan alkawari. To shine a nan Allah ya ce masa duk da mun ba da wata 4, duk wanda ya ce yana neman kariya, misali muminai sun tare shi a wani wuri, ko an tsare garinsu ko gidansu, an hana shiga an hana fita, sai ya aiko maka yana neman aminci, ka ce a ba da hanya ya wuce ya zo wurinka. Wataƙila idan ya saurari alkur'ani daga bakinka ya imani, ba mamaki yana jin abin ba daidai ba. Ka san labari fa yadda yake. Yanzu da za ka zaunar da mutum uku a gabanka, ka ba su wata kissa, ɗaya ya tafi Kano, ɗaya ya tafi Sokoto, ɗaya ya tafi Katsina, in Allah da sai ka ga abin da ka faɗan nan ya canza. Wannan ya je ya rage, wannan kuma ya je ya ƙara, wannan kuma shi da ya je ma abin da aka faɗa ba shi ya faɗa. Shi ka'idar saƙo haka yake. To shi yasa Allah ya ce ka bari su zo hatta yasma'a kalam Allah, har su ji maganan Allah daga bakinka. Don wallahi wani in ka gaya mai magana daga nan zuwa kasuwan bacci, to wannan maganan kamun ya je kasuwan bacci ya kwakule mata ido, wallahi tallahi. Wani kuma ya cire mata haƙora, wani ya ɓalla hannu, wani ya ɓalla ƙafa, wani ko wallahi kamun ya je kan ma zai cire. Don haka shi yasa ake son adalci. Kar ku dinga jin maganganu daga wurin 'yan uwanku ko abokanku mara daɗi a kanku ku yadda. Wani zancen ba haka ba ne, wani abin za a gaya maka amma abin da a gaya maka ɗin nan ba haka ba ne, ba daidai ba ne. Shi yasa Allah tabaraka ta'ala ya saukar da wannan aya domin ya nisatar da wannan alkawari daga barin mushrikai da kuma cika musu wannan alkawari. Dalili, suna da tsananin hikidu da gillu da shahana'u, wato kwafe, da tsananin adawa ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama da kuma musulmi. Ba sa son musulmi, ba sa son musulunci, tare da abubuwan da ya gabata a baya na warware alkawari da ha'inci da suka riƙa yi da yaudara. Shine Allah tabaraka ta'ala ce illal lazina ahadtum indal masjidil harami, waɗanda muka yadda ku ci gaba da mu'amala da su, alkawarinsu ya tabbata ya cika, kar a warware musu, su ne waɗannan da kuka yi alkawari da su nan ga masallaci mai alfarma. Su wane ne? Su ne ƙabilar Bani Damra. Waɗannan sun cika nasu alkawarin. Waɗannan ƙabilu suna nan har yanzu ana samun su a ƙasar Urdun, waɗansu a ƙasar Falasɗin, waɗansu a Saudiya, waɗansu a Masar. Ana samun su Banu Damra. Wato sun shiga cikin alkawarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da Qurayshawa a ranar sulhul Hudaybiyya. To sai ya zamanto Qurayshawa sun warware alkawarinsu. Qurayshawa sun warware alkawari, su kuma ba su warware nasu alkawarin ba. Shine aka ba da wata 4, sai Allah ya ce illal ladzina ahadtum indal masjidil harami. Amma su waɗannan da suka cika muku alkawari, to kuma ku cika musu nasu alkawarin, kada ku yadda ku warware alkawarinsu. Shine ma'anan kaifa yakunu lil mushrikina, wai ta yaya zai kasance ga mushrikai ahadun, a ce wai suna da wani alkawari. Ta ina ne zai zamanto mushrikai su samu wani alkawari a wajen Allah da manzan Allah? Kaifa yakunu lil mushrikina ahadun inda Allah wa inda rasulihi, ta yaya za a ce mushrikai sun samu wani alkawari a wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ko a wajen Allah? La yakunu lil mushrikina ahadun, ba zai taɓa yiwuwa ba mushrikai su samu wani alkawari inda Allah a wurin Allah wa inda rasulihi da kuma wurin ma'aikinsa sallallahu alaihi wasallama, alhali wa hum kafiruna bihima, sun kafircewa Allah da manzansa, gadiruna, kuma sun yi yaudara ga musulunci, sun yi yaudara ga musulmi. Illal ladzina ahadtum indal masjidil harami, sai dai waɗannan waɗanda kuka yi alkawari da su nan ga masallaci mai alfarma, yawmal hudaybiya, ranar da aka yi sulhul hudaybiya.
Su wane ne? Wahum Quraishun, su ne Quraishawa. Shehu ya ce ƙala Jalalu, wannan ba maganan mu bace, Jalalu ne ya faɗi wannan. Saboda haka in kuna da tuhuma ku tuhumi Jalaluddin Suyudi, amma wannan ba maganan mu bace. Jalaluddin Suyudi shine ya faɗi wannan a cikin Jalalaini, juz'i na 2, shafi na 139. Abinda Jalalu ya ce, almustasnuna min qablu, wato su ne abin toga cewa tun gabani. Wa haza gairu sadid, shi wace a wannan zance ba katartacce ba ne, wannan zance ba ingantacce ba ne. Quraishun, Quraishawa, almustasnuna min qablu, waɗanda aka togace tun gabani, su ne illal ladzina ahadtum minal mushrikina summa lam yanqusukum shay'an. Wannan su ne Quraishawa, su ne Quraishawa. A lura, ayat tana kama ne, illal ladzina ahadtum minal mushrikina summa lam yanqusukum shay'an, nan kuma illal ladzina ahadtum indal masjidil harami. Kaga ai ba ɗaya ba ne. Illal ladzina ahadtum indal masjidil harami Banu Damra, illal ladzina ahadtum minal mushrikina su ne Quraishawa. Shi ne Shehu radiyallahu anhu ya ce to waɗannan su ne Quraishu. Illal ladzina ahadtum, sai dai waɗanda kuka yi alkawari da su, minal mushrikina, daga maguzawan mushrikai, summa lam yanqusukum shay'an, sannan ba su tauye muku wani abu ba na daga alkawari. Wa qad tabi al mufassiru fi zalika Ibn Abbas. Shi ya ce shi ma Jalaluddin Suyudi ba ra'ayinsa ya faɗi ba, shi ma kwaikwayo yayi, ya bi hibrul umma ne, Abdullahi dan Abbas shi ne ya faɗi wannan, shi ne shi ma Jalaluddin Suyudi ya kwaikwaye shi ya maimaita. Shi ya ce amma ko da ma Ibnu Abbasin din ne, wa huwa mushkilun, wannan zancen zai rikitar, akwai rikitarwa. Me yasa zai rikitar? Li'anna hazil ayati, domin waɗannan ayoyi nazalat fi Shawwalin fi sanati tasi'a, sun sauka ne a cikin watan Shawwal a shekara ta 9. An gane ai, an san an yi yaƙin Tabuka shekara ta 6 ko? Shekara ta 7 aka yi Fathu Makka, shekara ta 8 shine aka yi, a shekara ta 8 aka yi Fathu Makka, shekara ta 9 manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura sayyidina Abubakar ya zama amirul Hajj. To a shekara ta 10 aka saukar da wannan. Lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rage shekara 1 da wata 4 zai bar duniya. Lokacin su Qurayshawa sun riga da sun musulunta ma, to me zai sa kuma a sa su a nan? Shine abin da shi yake so ya sanar da mu, cewa wannan ayar fa ta sauka ne a cikin watan Shawwal shekara ta 9, wa Quraishun, su kuma Qurayshawa izzaka muslimuna, a wannan lokacin ma sun riga da sun musulunta. Li'annaha, domin cewa wannan aya, domin cewa su Qurayshawa kanat naqabat fi sanati sabi'a, sun warware alƙawarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a shekara ta 7. Wa hasal al-fatu fi samina, aka zo aka yi Fathu Makka a shekara ta 8. Fasawabu, zance mafi inganci, kama qala al-Khazin, shine abin da babban malamin nan na tafsiri Abul Hasan Alauddin al-Khazin ash-Shafi'i ya faɗa a cikin tafsirinsa, wato juz'i na 2 shafi na 206. To wannan shine zance mafi inganci. Abin da ya ce anna zalika mahmulun ala Bani Damra, wannan aya ana ɗaukar ta ne a bisa Banu Damra, Ibnu Bakr, Ibnu Abdimanata, Ibnu Kinana, allazina dakhalu fi ahdi Quraish, waɗanda suka shiga ƙarƙashin alƙawarin Quraishawa yawmal Hudaybiyya, ranar da aka yi sulhul Hudaybiyya, ma'a jumlatan min alqaba'il, tare da waɗansu jama'a da yawa daga ƙabilun Larabawa. Fa kulluhum, baki ɗayansu, naqabu, sun warware alƙawarin Allah da manzo, illa Bani Damra, sai waɗannan ƙabilu wato Banu Damra. Falam yanqudu, su ba su warware alƙawarin su ba. Falizalika, dan haka amarar Rasul, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umurni bi itmami ahadihim, da a cika musu alƙawarin su, Ila muddatihim, ya zuwa ainihin kwanakin da aka ɗiba musu. Haza huwa sahih. Shi ya ce to kaga wannan shine zance mafi inganci. Abdullahi dan Abbas ya ce Qurayshawa, Mujahidu ya ce Khuza'a. An gane ku? To a cikin waɗannan zantuttuka guda biyu akwai abin nazari, akwai abin lura, domin Qurayshawa da Khuza'a sun kasance sun musulunta tun kafin ma wannan ayar ta sauko. Sun musulunta tun lokacin wa azanun min Allah wa rasulihi ɗin nan, a lokacin suka musulunta. Dan sun musulunta ne a Fathu Makka, shi kuma al'azan ya faru ne bayan Fathu Makka da shekara ɗaya. Kaga a nan za ka gane cewa an samu kuskure. Haka yake ko? Me ya ce ne? Yawwa, ya ce illal lazina ahadtum indal masjidil harami, sai dai waɗannan da kuka yi alkawari da su, ko kuka yi alkawari da su nan ga masallacin Allah mai alfarma, hum Banu Damra, su ne Banu Damra, laysa Quraishan, ba Quraishawa ba, kama qal, kamar yadda ya faɗi. Quraishun, Quraishawa, dakhalu fil Islam, sun shiga cikin addinin musulunci amal fathi, a shekarun da aka yi Fathu Makka, wato shekara ta 8. Famastaqamu lakum fastaqimu lahum, matakar su waɗannan mushrikai sun tabbata akan alkawarinku, aqamu ala ahadikum, sun zauna akan alkawarin da aka yi da su ba su warware ba, fastaqimu lahum, to kuma ku tabbata akan alkawarinsu, kada ku warware. Fastaqimu lahum alal wafa'i, ku tabbata kar ku warware musu alkawarinsu. Inna Allaha, ku sani cewa Allah, yuhibbul muttaqina, yana son masu tsoron Allah, waɗanda idan aka yi alkawari da su suke cikawa, idan suka faɗa suke tabbatar da abin da suka faɗi ɗin. Wa qad istaqama sallallahu alaihi wasallam ala ahadihim. Shehu radiyallahu anhu ya ce hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya tsayin daka akan alkawarin nan, bai warware shi ba, hatta naqabu, har sai da su suka warware alkawarin da kansu, bi i'anati Bani Bakrin ala Khuza'a, suka taimaki kabilar Banu Bakr a bisa kabilar Khuza'a. To wannan shi ya janyo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fusata, har Allah tabaraka ta'ala ya saukan masa da wannan aya. Kaifa in yazharu.
كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة يرضونكم بأفواههم وتابى قلوبهم وأكثرهم فاسقون.
كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة يرضونكم بأفواههم وتابى قلوبهم وأكثرهم فاسقون. Bayan Allah tabaraka ta'ala ya ambaci baran-baran a cikin farkon bara'a tsakanin Allah da manzo, sun yi baran-baran da tsakanin maguzawa da kafirai, ba maganan alkawari tsakaninsu, an ba su wata 4, yasihuna fil ardi ahraran, su kai su komo a cikin ƙasar Allah ‘yantattu. To shine Allah tabaraka ta'ala ya ambaci wato abin da ya sa aka yi haka, ana kiransu ne zuwa tuba, shine dalili, ba wai dan a kashe su ba, ana kiransu ne dan su tuba su bar shirka, kuma ana yi musu gargaɗi dan su samu kyakkyawan ƙarshe. To a nan sai Allah tabaraka ta'ala sai ya ambaci umarni wanda dalilinsa ne ya janyo aka ce a warware alkawarin. Ga abin da zai faru in har kuka bari alkawari ya kwanci, za a dawo sabon yaƙi, za a dawo sabon yaƙi tare da kafirai da maguzawa bayan watanni guda 4 da aka ba su. Za a yi fito na fito da mushrikai da kowane irin nau'i irin na yaƙi wanda ke sananne a wannan zamani, na kisa da ɗauri da tsaro da kariya da zama bakin hanya da tarewa da kuma takunkumi. Sai wanda ya nemi kariya a wurin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama Domin ya zo ya saurari maganan Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To wannan za a ba shi dama, za a ba shi kariya har ya zo ya saurari zancen Allah tabaraka wa ta'ala daga bakin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. To bayan wannan duka shine Allah ta'ala ya biyo bayan wannan da bayani a bisa cewa wato warware wannan alkawari ya faru ne daga mummunar mu'amalar da su mushrikai suka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma aya tana karantar da mu mu ma mu zamanto haka, mu cika alkawari. Amma idan kai alkawari da mara alkawari, kar ka bari ya kwanci alkawarin har ya cuce ka. Shine abin da ayar take sanar da mu, domin rayuwa kar mutum ya zamanto ba gidaje. Shine Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana anan, kaifa wa in yazharu alaikum ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, ta yaya za a ce, shine ma'anan kaifa, ta yaya za a ce ya kunu lahum ahadun, kafarai suna da alkawari tsakaninsu da musulmi, ta yaya? Ka san da yawan 'yan bokon cikinmu, mafi yawancinsu za ka suna cewa wai tura suna da alkawari. Haka suke cewa tura suna da tausayi, wai suna kai kare asibiti, suna kai kyanwa asibiti. Yanzu mai tausayi ne zai rika kashe mata da yara saboda Allah? Tausayin fa na munafunci ne, tausayin fa na yaudara ne, domin annabi shine mai tausayi sallallahu alaihi wasallam. Sun tabbata in ba su kirkiri yaudara ba, wallahi duk duniya sai ta ba annabi, duk duniya. Wa akhlaquhu adlan walinan wa shiddatan wa judan wa ilman wattiqa kulli ma'asami. To sun tabbata cewa idan ba su kwaikwayi irin halayensa ba na tausayi, duk duniya sai ta bi shi. Sai suka ɓata addinin shi, suka nuna wai addinin ta'addanci ne, su ne masu tausayi. Yanzu wani bature ne zai zo ya ɗauki ruwa, kyanwa ta sa baki a ciki ya sha? Annabi ne fa zai ajiye ruwa a akushi zai alola, kyanwa ta sa baki a ciki, ya janye hannunsa sai ta ƙoshi, in ta tafi maimakon ya zubar sai ya sa hannu ya fara alola, ya wanke hannu ya ɗiba ya zuba a baki. Har ma a cikin hadisansa ya ce da mu mace karuwa ta shiga aljanna saboda ta ba kare ruwa. Ya ce mana wata baiwar Allah ta shiga wuta saboda ta aje kyanwa ba ta kula da ita, ba ta ba ta abinci. Yanzu wannan za a gwada wa tausayi saboda Allah? Wanda in zai wuce ya ga shuka ta bushe bai iya wucewa sai ya dawo ya zuba mata ruwa. Yadda za mu yanka dabba ya koya mana, ya ce kar mu yanka dabba wuƙa ba ta wasu ba. To waɗannan kafaran duniya makirai ne, sai suke nuna shi su ne masu tausayi. Amma a cikin tausayin kalla abin da ake Falasɗin. Yanzu wannan mai tausayi zai wannan? To amma a haka za ga yan boko sun zama ai turawa akwai alkawari, akwai alkawari. Gashi nan Allah yana ta gaya mana ba su da alkawari. Allah ne yake gaya mana ba su da alkawari, ku kuma kuna cewa suna da alkawari. To wanne za a yi da maganan Allah za a yi da ko naku? Don haka maganan Allah ita ce gaskiya. Shine anan Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗi, kaifa, ta yaya za a ce ya kunu lahum ahadun, wai kafirai suna da alkawari tsakaninsu da musulmi, alhali kuwa wa in yazharu alaikum, idan suka samu dama a kanku, yasfaru bikum, suka yi nasara a kanku, la yarqubu fikum illan, la yarqubu fikum illan, ba za su lura ba, ba ruwansu da maganan zumunta ko ‘yan uwantaka, ƙarabatan kusanci na jini, ba abin da ya dame su da wannan. Ko uwa ɗaya uba ɗaya kuke da kafiri, idan dai ka musulunta wani abu ya faru, wallahi hukuncin da zai ma ba za ka ce ɗan uwanka bane shi. Ba ruwansu da ‘yan uwantaka in dai abu ya shafi musulmi. Wala zimmatan, sannan ba ruwansu da alkawari ahadan, wato wata yarjejeniya da aka yi da su na zaman lafiya, in sun samu dama za su kwance wannan alkawari. Bal yuzunakum, bari dai Allah ce cutar da ku za su yi, mastada'u, matakar sun samu dama. In ka ga ba su cuce ku ba, dama ce ba su samu ba. Wa jumlatu sharɗi halun yurdunakum bi afwahihim, suna nuna muku Wato sun yarda da ku a baki, a bakinsu sun yarda da ku don kuma ku yarda da su, bi kalamihimul hasani, da maganganunsu mai kyau, su riƙa yi muku roman baka. Wata ba qulubuhum, amma kuma zuciyoyinsu suna tsananin ƙinku, kuma suna tsananin ƙin cika muku alƙawarinku, shine alwafa'u bihi. Ba za zuciyarsu ba za ta iya cika muku alƙawari ba saboda hassada da ƙiyayya da gaba. Wa aksaruhum fasiqun, Allah tabaraka ta'ala ce mafi yawancin mushrikai, mafi yawancin kafirai fasikai ne, naqiduna lil adi, masu warware alkawari ne, ba sa iya cika alkawari. Wato a nan duk fasiki, ko kuma ka ce duk kafiri fasiki ne, duk kafiri fasiki ne, amma ba duk fasiki ba ne kafiri. Duk arifi wali ne, amma ba duk wali ba ne arifi. Duk manzo annabi ne, amma ba duk annabi ba ne manzo. So da duk kafiri fasiki ne, amma ba duk fasiki ba ne kafiri. Duk inda kaga kafiri fasiki ne, amma za a iya samun fasiki a cikin musulunci, shi kuma wannan ba kafiri ba ne, amma fasiki kafiri ne a cikin kafirci. Kafiri fasiki ne, amma fasiki ba duk fasiki ba ne kafiri. Don haka yana da kyau mu bambance wannan. Allah ya taimake mu. Na'am.
اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا فصدوا عن سبيله إنهم ساء ما كانوا يعملون.
Balarabe. Ishtaraw bi ayati llahi samanan qalilan fasaddu an sabili innahum sa'a ma kanu ya'malun. Wato a cikin wannan aya akwai magana har guda biyu. Wato wai da suwa ake? Na farko aka ce da Larabawa ake, Larabawan Makka da su ake wannan ayar ba. Ishtaro bi ayatin lahi samanan qalilan, ana magana ne da Larabawan Makka, su ne Allah tabaraka ta'ala yake wannan zance a kansu. Menene ya faru? Abu Sufyan shine sa aka dafa abinci, aka tara su, aka ciyar da su, aka yi musu alheri, sai aka sa suka warware alkawarin da suka yi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa da yawa zaka ji muna cewa ayi sana'a. Idan mutum baya sana'a, ba wuya za a juya mai tunanin shi. Amma wanda yake da sana'a, yake da abin yi, yana da yan abin kashewan shi a cikin aljihu, da wuya wani ya ja ka ya sa makin wani. Mafi yawanci waɗanda ake koyar da su ƙiyayyar wasu ba su da abinci ne, ba su da abin yi. To sai mutum ya zo ya ce zai ɗauki nauyinka, zai dinga baka, zai dinga ciyar da kai, ka je ka yi gaba da wani, ko in ka ga wani ba ruwanka da shi. Amma wanda yake da abin yi, ai zai ce an rena shi ne, ya kana rigimar ka da wani zaka sani. Amma in baka da abin yi dole ka shiga ai, saboda za a taimake ka. To Abu Sufyan ya iya irin waɗannan abubuwan. Ya taɓa yi wa Utuba haka. Lokacin da Utuba ya je akan yana so ya lallashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan abin da kake ka raba kawunan mutane, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, in sarauta kake nema ko mulki wallahi za mu baka, duk za mu bi ka. Idan kana neman wato dukiya ne za mu tara dukiya sai ka fi kowa kuɗi. In kyakkyawan mace kake so za mu duba balarabiyar da ba irinta za mu baka. Manzo Allah ya ce ka gama? Ya ce. Da manzo Allah ya fara karanta masa alkur'ani, duk gaɓoɓin jikinsa rawa suka kama yi. Da aka zo wata aya sai da ya sa hannu a bakin annabi ce da Allah ya shiru, ya shiru, da Allah ya shiru, ya isa haka, ya shiru. Yana tsoro kamar wani abu zai faru. Da ya tashi ya taho, Qurayshawa suka hango suka ce wallahi mutumin nan yadda ya tafi ba haka ya dawo ba, akwai wani abu ya faru. Da ya zo ya ce to kun ga dai wannan abu dai ya kamata dai mu ƙyale, tun.
Inda dai mutumin nan dan uwanmu ne, idan gaskiya ne mu ne muka amfana, in ba gaskiya ba ne wani a can waje yayi maganin shi, da Allah a ƙyale wannan zancen. To ba wani ya ce ni dai na gaya muku, sai ya wuce gida. Daga nan ya daina fitowa. Da aka so a shirya mai makirci, sai Abu Sufyan ya sa aka tara kayan abinci, sai aka kai mai gida. Ta shi kuma mawadaci ne, ya ce menene wannan? Aka ce Abu Sufyan ne ya ce wai saboda talauci yanzu ya same ka, ba ka fita kana jira Muhammadu ya zo ya taimake ka sallallahu alaihi wasallam, shi yasa ma baka so a zage shi, shi yasa aka ce to a haɗa wannan dan kar ka je ka bi shi. Ya ce ni din ni ne zan, ya fara zage zage. Tun daga nan shikenan wannan mu'amalar ta wani. To haka mutane makirai suke yi, in suka san kana son wani to sai zo su faɗi wata mummunan magana su ce shi ya ce, daga nan sai ka fara zage zagen shi, shikenan sai a ɓata. Wannan wanda ya iya makirci haka yake, baƙin makirci kenan. Sai suka kama abinci ya gashi gashi gashi. To shine wannan ayar, ishtarau bi ayatin lahi samanan qalilan fasaddu an sabilihi innahum sa ma kanu ya'maluna. Malamai suka kasu biyu, wai shin wannan da wa ake, da Quraishawa kafirai ma mushrikai ko da Yahudawa kafirai? Sai waɗansu suka ce a da Larabawa ake, waɗanda Abu Sufyan ya tara su ya dafa abinci don su warware alkawarin sulhul Hudaybiya da aka yi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga nan kowa da ya ci ya koshi sai suka amsa masa. Shi yasa wani bawan Allah daga cikin sahabbai kullum ina jinjina masa, lokacin rigimar Muawiya da Sayyidina Ali karramallahu wajhahu radiyallahu ta'ala, sai waɗansu mutane da yawa suka zama munafukai, suka je suka tare gidan Muawiya, suka bar Sayyidina Ali. To sai aka samu wani daga cikin sahabbai ya je gidan Muawiya, ya je gidan Aliyu. Sai wani ya ce masa, wane ana zargin ka da munafunci. Ya ce Allah ya kiyaye in zauna da annabi in zama munafiki. Ce Allah ya kiyaye. Me yasa ake zargina? Aka ce kana zuwa gidan Muawiya kuma kana zuwa gidan Ali kuma ka san an ba a shiri. Sai ce da an tambaye ni meye dalili da yafi. Aka ce to faɗi meye dalili. Ya ce to na farko dai in aka ganni na je gidan Aliyu to lokacin sallah ya yi ko wata fatawa ta addini, ba wanda zan tambaya wata fatawa in gamsu kamar Aliyu, babu wanda zan bi sallah yau a duniya in tabbatar na tsaya gaban Allah kamar Aliyu. Aka ce to mun ji ɗaya. Shi ko Mu'awiya fa? Eh, dariya ya ce to shi Mu'awiya in kuka gama a gidansa abinci ya yi, eh abinci ya nuna. Kaga da Allah wannan bai huta ba. To matsalar mutane shine ƙarshe in suka fara zuwa inda girki suka sai su ce wai Allah ma a nan yake. Wannan shine mummunan ha'inci. Sai a bar na Allah a dawo dan duniya kuma a ce wai Allah ma wai a nan yake. Wannan kuskure. In za ka je ka kwashi girki ka kwasa ba matsala, amma kar ka ɗauko sirrin da yake wurin masu shi ka dawo da shi inda babu. In ka yaka kayi ha'inci kuma Allah ba zai ƙyale ka ba. Waɗansu malaman kuma sai suka ce a'a, wannan aya tana magana ne akan su wato Yahudawa, su ne waɗanda Allah tabaraka ta'ala ke magana akai. Ishtarau bi ayatin lahi, su waɗannan kafirai wato sun musanya da ayoyin Allah alkur'ani samanan kalilan da waɗansu kuɗaɗe ‘yan kaɗan, waɗansu kuɗaɗe ‘yan kaɗan minar duniya daga cikin duniya. Tara kuttiba ihali shahawati wal hawa, sun bar bin alkur'ani, sun bar bin ayoyin Allah da umarnin addinin musulunci saboda bin sha'awar zuciya da kuma bin san duniya. Fasaddu an sabilihi, sai suka riƙa kautar da mutane daga barin bin tafarkin Allah, shine dini addininsa mai sadar da bayi zuwa gare shi. Innahum, cewa su kafirai ɗin nan ko su Yahudawan nan, sa'a ma kanu ya'maluna, abin da suke aikatawa yayi muni matuƙa da gaske. Amaluhum haza, aikin nan nasu yayi muni. La yarqubuna.
لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة وأولئك هم المعتدون.
Sadaqallahu lazim.
Za mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Yana da kyau yan uwa a lura, kar ka dinga yin alkawari kana warwarewa. Cika alkawari sifa ce ta masu tsoron Allah. Kar ka yaudara, kar ka ci amana, sannan kuma kar ka bari a cuce ka, kar ka bari a yaudare ka. Sannan duk inda ka je ka zauna ka ga mutum ba musulmi ba ne, ka yi ƙoƙari ka dinga kiyaye dokan Allah domin ya ganka ya yi sha'awan ɗabi'unka har addinin ka ya burge shi. Waɗannan abubuwa ne yana da kyau mu lura da su. To amma tashin farko ma ya zo ya same ku kuna faɗa kai da ɗan uwanka musulmi, ya same kana zagi ta uwa ta uba, har ta kai ka yi fushi ka fidda shi a addinin, ta kai kana kafirta shi, kana mushirkantar da shi. In ya koma gefe ya ce menene mushriki, sai aka ce mai bautar gunki, sai ce to wannan ma gunki ke bautawa ku. Kaga zai kiyaye ku duka, zai ce to shi mai amfanin ma ya zo kenan. Dan haka yana da kyau a kiyaye irin waɗannan abubuwa. Allah ya kiyaye mu. Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farrij karbahu abadan.
Amin.
Ya man la shabi'a lahu haqqan wala niddu.
Amin.
Anta al-giyasu li kulli khaifin wajalin.
Amin.
Ya Rabbu, ya Haqqu, ya man la lahu diddu, farrij li ummati khairil khalqi gammahum wa la yanaluhum nasabun wala hasadu.
Amin.
Bil Mustafa al Mujtaba al Mukhtar sayyidina Muhammadun tahirul ansabi Ahmadu.
Amin.
Salli wa sallim ala khairil wara judada Muhammadin ali asabi sanadu.
Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره مقداره العظيم.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah. Na'am.